Wato, salamu alaikum maza da mata, Di Malam Abbas ke tare da ku, ya azumi. Wato Ibrahim Hassan Umar ɗan Maiduguri mai wa 'yan dambe jam'i da zagi da cin mutunci a kafan social media. Ina so in tambaye ka, Ibrahim Maiduguri, ni ɗan YouTube ne. Yanzu idan aka ce a Maiduguri duk 'yan Maiduguri a ce 'yan Boko Haram ne, ya za ka ji a ranka? Ka cire ma a ce duk 'yan Maiduguri, a ce mahaifiyarka 'yar Boko Haram ce, saboda kai ka taɓa yin wani laifi. Ka gane? Sai a ce kai ɗan Boko Haram ne, sai kawai ka ji ana cewa mahaifiyarka 'yar Boko Haram ce. An maka adalci? Ko kuma a ce mahaifinka ɗan Boko Haram ne. Ba ma a ce kai ne ɗan Boko Haram ɗin ba, a ce kawai yanda Maiduguri ta yi tashe na Boko Haram wanda ƙaddara ce su ma mun sani ta afka musu. Sai a ce mahaifinka ɗan Boko Haram ne, ya za ka ji a ranka? Ai muku jam'i a ce kaf gaba ɗaya Maiduguri 'yan ta'adda ne, 'yan Boko Haram. Za ka ji daɗi? To Ibrahim Maiduguri, a police, a hukumar police akwai ɓarawo, a hukumar sojoji akwai ɓarawo, a hukumar immigration ko custom ko kuma kai duk wata hukuma da ka sani, kai duk wani ɗan adam, duk wata al'umma da ka sani akwai ɓarawo, akwai bara gurbi a ciki. Sai a ce yanzu ma'aikata ko kuma 'yan sanda, in akwai ɓarawo a cikin 'yan sanda sai a ce shi ma su dukansu ɓarayi ne. In akwai ɓarawo a cikin sojoji sai a ce dukansu ɓarayi ne. Yanzu akwai ɓarayi a cikin jihar ƙasarmu sai a ce dukanmu ɓarayi ne. To ina kira ga ƙungiyar dambe, ya kamata ku ɗauki hukunci akan wannan Ibrahim Hassan Umar da yake ma ƙungiyar dambe jam'i da cewar ɓata gari ne, marasa tarbiyya ne kuma ɓarayi ne. Ku sa shi a kotu, ku yi shari'a da shi, domin ya cancanta a yi shari'a da shi. Sai ya faɗa muku tunda duka ɓarayi ne, ku 'yan damben da kuke tarawa da ku gaba ɗaya da mu 'yan jarida duka ɓarayi ne, sai ya gaya mana ta ina muka zama ɓarayi kuma me muka masa. Maganan wai ka ƙara maimaitawa ka ce wai kai Allah ya kawo ɓarawon mashin ko waya, wannan tsakaninka da su. Zai kawo, in dai Allah ne da ka roƙa zai kawo. Za ku haɗu insha Allahu. Ya kamata ƙungiyar dambe ta ɗauki mataki mai ƙarfi akan wannan bawan Allah. Ɗan adam duka duniya ba wanda ya wuce ƙaddara a rayuwarsa. Duka duniya ba wanda ya wuce ƙaddara. Amma kai mun ga alamun kaman abin naka hauhawa yake yi, ko da yake kana neman jama'a ne, kana neman a san ka ne, shi yasa kake ta irin wayannan abubuwan, kake ta wannan faɗi tashin ka shiga ta nan ka fita ta nan. Ina kira ga ƙungiyoyin dambe na ƙasar nan gaba ɗaya na Najeriya baki ɗaya, don Allah ku kai bawan Allah nan ƙara kotu domin ya tabbatar da abin da ya shuka ya girba. Saboda mun fahimci cewa cin mutunci ne da tozarci da yake yi a rayuwarsa, yake tozarta mutane, yana ɓata wa mutane sana'ansu. Tunda shi bai san darajar sana'a ba. Da ganin shi ka san cewa ba mutumin kirki ba ne. Irin masu shiga rigar mutunci ɗin nan ne, amma ba mutanen kirki ba. Akuya da fatar kura kenan. Ba a irin wannan a rayuwa. A rayuwa in za ka yi abu ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Ina ganin zai fi muhimmanci a tattare da rayuwa. Cin mutuncin wani ko tozarta wani ko don wani ya yi wani abu, ka ɗau abun ka dinga zuzuta shi, ka dinga ƙona abun, ka dinga nuna abun duniya ba wani laifi da ya kai wannan, ba adalci ba ne. Ba ma son mu yi magana, amma kana samun magana. Kana samun magana. Neman followers ɗinka da neman mutanenka da neman a san ka, duk ba shi bai kamata sai ka ma wani ƙazafi ko ka ɗora masa sharri. Yanzu sai ka je ka kashe shi. Tunda har yanzu a hukumance ma hukuma bata fitar da gaskiyan al'amarin me ya faru tsakanin shi ba da shi. Ka ce ya yi kisa, ka shaida, ka tabbata, ba ka da bidiyo, ba ka gurin nan, ba ka san ya aka yi ba, ba ma state ɗin kake ba.
Ka shaidar da shaidar zin. Kai ya kamata ka je ka kashe shi. Ba a irin haka a rayuwa. Ba wai muna goyon bayan shi ba ne ko muna kare shi. Muna faɗin gaskiya ne. Ka bari ka tabbatar da gaskiya. Ai baka fi hukuma sanin hukunci ba da kake cewa hukuma ta kashe shi. Ka bari ta yi aikinta mana. Kowa nan ya zira ido da ya ga abin da bincike zai kama. In ma shi ne ya yi, sai a masa hukunci daidai da abin da ya yi. In ba shi ba ne, sai hukuma ta masa hukunci daidai da abin da ta iya. Bai kamata ba. Ibrahim, next time ba irin wannan bidiyon za mu maka ba. Saboda baka fi kowa rashin kunya ba, ba kuma ka fi kowa iya magana ba. Ba ma son mu biye ka ne saboda mun fahimci ɗaukaka kake nema. Baka fi kowa rashin kunya ba. Ina ganin baka fita ne shi yasa har kake cewa masu ƙwacen waya ko masu ƙwacen mashin, ko da yake wannan ba hurumi na ba ne. Ai suna jin ka masu ƙwacen wayan da masu ƙwacen mashin ɗin. Kifin rijiya ne kai. Amma wanda wata ran za ku haɗu ai insha Allahu. Saboda haka ya kamata ka iya bakinka. Amma ka saurari sammaci za ka ji. Ai ka ce ɗan Maiduguri ne. To ka faɗi location ɗinka a inda kake. Maiduguri ina kuma wanne layi kuma namban gidan wanne? In ka kai shege ka faɗa. Za ka ga me yake faruwa yi. Ƙungiyar dambe za ta ɗau hukunci a kanka.